Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta lashe kofinta na 100 a tarihinta na taka leda. Duba da cewar ƙungiyar ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal a karawar da suka yi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin gwani na gwanaye, wato Club World Cup. Real Madrid dai ta doke ƙungiyar ta Al Hilal ne da ci 5-3 a wannan kara da suka yi. Vinicius Junior ya zira ƙwallaye biyu, ɗan wasa wato Federico Valverde ya zira ƙwallaye biyu, Karim Benzema ya zira ƙwallo ɗaya, inda Real Madrid ta samu nasarar lashe kofi na 100 a tarihinta. Kuma gasar na cin kofin Club World Cup karo na biyar a tarihi, inda ta ninka dukkan jerin ƙungiyoyi da suka taɓa lashe wannan gasa na cin kofin Club World Cup a daidai wannan gabar. Ko shakka babu, wannan kofi dai zamu jira mu ga irin ƙwarin gwiwan da zai ba ƙungiyar ta Real Madrid a inda take ci gaba da shirye-shiryen tunkarin wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da kuma gasar cin kofin Copa del Rey, duba da cewar za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a wannan gasa. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance, amma ko shakka babu 'yan wasan Real Madrid sun taka.